Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rana Ɗaya, wanda Mimi B ta rubuta. Iyalin Ummin Abdullah, Hajiya Khadija Momo da Hajiya Suwaiba da ke Saudiya su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan littafin. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum, Abdullahi Muhammad Sani Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ummi ta ce, "Oh Esther, sai da na ce miki kar ki sa turaren wutan nan tukunna, ki bari sai Prince ya fita, amma kika ƙi ji kika sa ko, so kike ki koran min ɗan nawa idan ya shigo?" Ummi ta tambayi Esther da ke ta raba idanu a ƙasa. A'a Hajiya, ki yi haƙuri, hakan ba zai sake faruwa ba. Ta ce ki yi sauri ki fita da shi. To Hajiya, da haka Esther ta fice da turaren wutan ta ƙofar kicin, wato ƙofar baya. Windo da labule Ummi ta shiga buɗewa da ɗagawa don hayaƙin ya ragu kafin Afzal ya zo ya yi mata tsaye a bakin ƙofa ya ƙi shigowa. Ba da daɗewa ba ya fito daga ɓangaren nashi yana sanye da farar gizina ɗinkin half jumper da ta yi mugun amsar komai nashi. Ya kafa hula ta zauna ɗas, ya haɗe dai a taƙaice. Yadda idan mai rubutu ya tsaya yana faɗan yadda ya haɗu ba zai ɗauke shi lokaci mai tsawo. Duk angle ɗin da ya bi sai ƙamshin designer turaren da ya juye a jikinsa ne yake kama wajen. Cike da ƙasaita kamar yadda ya saba tafiya yana juya key ɗin motar shi. Ya taka har ya ƙaraso side ɗin na Ummi. Daga ƙofan ya tsaya don jin ko akwai hayaƙi. To malam, kana iya shigowa don kai na sa aka fita da turaren. Sai a nan ya shigo ya mayar da ƙofa. A gefenta a kan two-seater ya ƙarasa ya zauna. Prince, irin wannan shan kyau haka? Ta tsaya tana mamakin yadda ya yi kyau sosai. Ta ce, ai wannan sai ka sa Nazifa ta rikici. Ya ce, Ummi please, ni fa ba gunta zani ba, wajen abbanta zan je. Ya wani murtuke fuska. Ta ce a kan na ambaci Nazifa shine gaba ɗaya ranka ya ɓaci, gaba ɗaya ka haɗe min rai. To do Allah da wasa nake, kana iya sakin fuskarka. Abbanta ne ya ce dama ka je yana son ganin ka wai ko? Ya ce eh, haka Abba ya faɗa min. Ya ce to shi kenan, Allah ya sa ka sanya abbarka cikin farin ciki fiye da ma yadda za ka sa ni, domin na ga a yanzu ma haka cikin farin ciki yake. Ko ni matarsa ban tsammanin zan iya sa shi a cikin farin cikin da ka sa shi. Ka ji yadda ya shigo yake ta yaba ka, a ƙarshe kuma ya ce min, sai ta gwaɓi bakinta da sauri ta ce subhanallah, wallahi sirri ya ce min. Ka yi haƙuri. Shi ne ya ce kuma kika ja min rai, inda kin san ba faɗa min zaki ba ai bai kamata ki faɗa ba. Ya faɗa yana turo baki. Kar ka damu, amma bari na baka sata amsa, ya ce yana son ya baka mamaki ne. Ta wata kyauta zai yi maka. To Ummi, me yake niyyar bani kenan? Prince sirri ne fa, kaga tashi ka fita. Saboda kar ka zo ka yi latti. Ta canja maganar tasu da wayo. Wannan shi ne ranarka ta farko, ka kar ka ɓata wa mutane lokaci. Ya ce to shi kenan sai na dawo, ya magana tare da miƙewa. Maganar gaskiya ka yi kyau Prince, ya ci a ce in ɗauke ka a hoto kafin ka fita. Ya ce ya salam, ya faɗa murya ciki-ciki, please Ummi, sai ka ce yau kika fara ganina. Na ji ni dai tsaya tukunna, ban yadda ka fita a haka ba ba tare da na ɗauke ka a hoto ba. Dan neman magana ma da ya zo ta ɗauke shi a hoton, ko kallon kyamaran ma bai yi ba sai ya juyar da kanshi. Amma duk da haka hoton sai da ya bala'in kyau. Haka ta tsaya ta yi ta ɗaukan shi a hoto sai da ta gaji. Tukunna ta ce to shi kenan sai ka dawo. Allah ya ba da sa'a, Allah ya taimaka. Ya juyo ya ce Ummi please, ba fa jarabawa za ni ba. Ta ce oh Prince. Hakan ya sa shi murmusawa kawai ya ce to sai na dawo, ya juya ya tafi. Ta ce yauwa, ka gaishe min da maman nata idan kun haɗu. Ya ce ba matsala, ya faɗa kafin ya fita. Gun motarsa da ta sha wanki ƙalƙal ya yi, ya shiga ciki tare da kunna ignition ɗin. Gidan su Nazifa ya direct inda ya ce abokinsa Sultan ya jira shi. Nazifa na miƙe a kan gado a ɗakinta tana ta aikin kuka. Damuwa da ƙuncin rayuwa sun ishe ta.
Momi ta yi mata sallama a kan cewa Afzal ya zo, Dadi na kiranta. Ko ta kan Momi ba ta yi ba, sai kukan da take ta ci gaba da yi. Nasiha sosai Momi ta yi mata akan idan har ba so take Dadi ya yi mata baki ba, to ta rufa kanta asiri ta bi umarninsa ta amince da auren nan. Ba don tana so ba ta sanya hijabi ta fice. Fuskarta ya kumbura tun a yayin da idanuwanta sun kaɗa sun yi ja. Laɓewa ta yi daga jikin bango tana sauraron yadda Dadi ke ta yi ma Afzal godiya, sai ka ce wanda ya bashi gidan aljanna ko kuma wanda za a ɗauki nakasasshiya a bashi. Abin da ya fi ci mata rai kenan. Ita yadda samari masu ƙarya da fafa suke ta yi a kanta duk sun gigice, amma wai a ce Dadi har sai ya haɗa Afzal da Allah tukunna zai amince ya aure ta, wani irin abin kunya ne da raini hakan ke nufi. Sai da ta gama sauraron duk abin da suka ce, tukunna ta yi sallama ta zo ta zauna daga can baya. Sam ba ta yi niyyar gaishe da Afzal ba, amma tuna abin da Momi ta ce mata ya sa ta yi amma ba don hakan ta so ba. Ko kallonta Afzal bai yi ba, hasali ma gaba ɗaya kamar ba zai amsa ba, sannan daga bisani ya amsa suka gaisa. Afzal, ina sake yi ma godiya da ka rufa min asiri. A garin nan ka amince da auren Nazifa. Wallahi ga ka ga ita nan, na baka dama a duk sanda ta yi wani rashin hankali ka hukunta min ita, saboda ta zama taka yanzu. Tarbiyyarta da komai ya koma hannunka. Ina da tabbacin ba wanda zai kula min da ita ya kuma ɗaura ta a kan hanya madaidaiciya sama da kai. Ba komai Dadi, za mu ci gaba da yi mata fatan shiryuwa, kai kuma ka daina min godiya haka, na amince da wannan auren ne don Allah. Allah ya yi ma albarka Afzal, Allah ya ci gaba da kare ka, ba zan manta da wannan abun ba, na gode sosai. Bari in bar ku tare, ko akwai abin da kake son ka sanar da ita ni zan shiga daga ciki. Ba wani abu da zan sanar da ita, ni ma Dadi yanzu zan tafi. Nazifa, in ba za ki damu ba, ki biyo ni waje, akwai abin da nake son nuna miki. Daga faɗin haka ya miƙe. Ba ki ji me ya ce ba ne kike zaune har yanzu? Dadi ya tambayi Nazifa da take ta faman kukan zuci, tun ɗazu hawaye na bin kuncinta. Na ji Dadi, ta amsa gaba ɗaya da wata muryarta da ta sarƙe ma gaba ɗaya. Ta miƙewa ta yi tana bin bayan Afzal can wajen gate inda ya yi fakin motarsa ya nufa. Sultan abokinsa da ke gaban motar ne ya buɗe ƙofar ganin Afzal na isowa. A gefen ƙofar ya tsaya yana jiran Nazifa ta ƙaraso. Bayan ta yi hakan, ya yi shiru ya tsaya yana kallonta. Kallon da ya sa duk wani gashin jikinta tashi. Kallo yake mata cike da rashin mutunci da ƙyama. Kusan sau uku idanunsa ke haɗuwa, amma har yanzu bai ce da ita komai ba, ita kuma Allah bai ba ta ikon cewa wani abu ba. Daga bisani ya ce, "Ba zan aure ki ba Nazifa, ba zan taɓa auren ƙazamar mace kamar ki ba, wacce sama da maza 10 sun taɓa kowane lungu na sashe a jikinta. Ba zan auri macen da take yawo a kan hanya da wasu suturu da ba za su wuce a kira ta da tsirara ba, kuma ba zan auri matar da ba ta da kunya da kuma ƙarancin ilimin addini ba kamar ki. Gaba ɗaya ni ba kya burge ni, idan har kin san ciwon kanki, kin san ina ke maki ciwo, ba za ki bari wannan auren ya auku tsakanina da ke ba, saboda gaba ɗaya ni ba na respecting ɗinki, ba na girmama ki, ba don komai ba saboda waɗannan halayyar da kika ɗauko wa kanki. Kina ganin iyayenki ma watsar da ke suka yi, ki ga irin godiyar da mahaifinki yake mana akan wai na amsa zan aure ki. To ni gaskiya hakan ma kawai na amsa ne don farin cikin mahaifina, amma ke kanki kin san abubuwan da kike yi sam ba su dace ba." Yana kaiwa nan ya tsaya don jin ko za ta faɗi wani abin, amma ko uffam ta kasa cewa, hawaye ne ke bin kuncinta kawai, tunda ta san kanta. Tunda ta san kanta ba a taɓa ci mata mutunci irin haka ba, don ya faɗa mata wannan munanan kalaman ne dama. Don ya faɗa mata waɗannan munanan kalaman ne dama ya yi wa Dadi ƙarya ya ce yana son ya nuna mata wani abu. Ashe don ya ci mata mutunci a gaban abokinsa ne, don ya sa ta ta tsani kanta. Ba ta san me ya hana ta mayar masa da magana ba a lokacin, saboda sanin kowa ne Nazifa na da baki. Ba a Ba a taɓa ta ta yi shiru, sai ga shi a lokacin da ta fi buƙatar bakinta ya buɗu, ya ƙi yin hakan. To me za ta ce masa bayan wannan munanan kalaman da ya kwatanta ta da su? Ta san dai ta wani ɓangaren ya yi gaskiya, amma abubuwan da ya faɗa a kanta da yawansu ba gaskiya ne ba. Amma saboda mahaifinta ne ya sa ba za ta iya ce mai komai ba, dole ta danne abubuwan da ya gaya mata. Ai ko macen da take sana'ar karuwanci ma ba ta so a kira ta da wannan kalma da ya kira ta. Ganin ba ta da niyyar cewa komai banda hawayen da take ta yi, Afzal ya ci gaba da cewa, Ni dama abun da zan gaya miki kenan, ba ni da wani abu da zan iya faɗa miki. Don haka idan kin shiga ciki ki gaisar min da mahaifiyarki kawai, ki ce sai an jima. Yana kaiwa nan ya zagaya driver side ɗin shi, ya tada mota tare da kaɗa mata ƙura. Tsaye Nazifa ta yi a wajen kamar gunki, sai aikin kuka kawai take. Sauka har ƙasa ta yi a wajen tana kukan cire rai. Wace irin rayuwa ce wannan? Sam wannan baka kyauta ba, gaba ɗaya ka ma sa ni a cikin duhu. Wai me ke faruwa ne? Sultan ya tambayi Afzal da ke tuƙi cike da rashin haƙuri da neman ƙarin bayani. Shiru Afzal ya yi masa, yana mai sa hankali sosai a kan tuƙin da yake yi. Triple A ya kuma kiran shi, kusan sau 10 kenan tun zaman da suka yi a cikin motar. Ban san yaushe ka kurmance ba. To abubuwan da ka ji na faɗa mata, ai ya cika san aurenta mahaifinta yake so na yi. Nazifa fa? Sultan ya tambaya cike da ɗimbin mamaki. Ya ce ka sake tambaya ta, ya faɗa tare da basa ɗaya daga cikin mugayen kallonsa sannan ya maida kallonsa kan hanya. To ta yaya hakan za ta faru? Triple A, ka bani labari mana. Ai labarin nake son baka ya sa na ce ka taho. Shi dai haka ya tsaya yana kallon shi cikin mamaki. Daga ƙarshe dai ya kalle shi ya ce to ina jin ka, ni dai labarin nake so ka gaya min daga farko har ƙarshe. Nan fa Afzal ya shiga zazzage masa dukkanin abubuwan da suka gabata tun daga yinin jiya. A haka har suka iso layin da ke kusa da gidan su Amal. Tsaya wai maza, me ya kawo mu nan ne da na ga ka shigo da mu cikin wannan unguwar? Me za mu yi a nan? Me ya kawo mu unguwar nan? Ko dai ka yi ɓatan kai ne? Sultan ya tambaya nan take. A'a, ya amsa tare da karkaɗa kanshi. Ina yarinyar da na faɗa maka na buge ta jiya cikin rashin sani? Ya ce eh, ya amsa tare da gyaɗa kansa ya ce, Dakta ya buƙaci na mayar da ita ne a yau a sake duba ƙafan nata ko? Ya fayyace masa, to shi ne sai kai ne kawai za ka kai ta? Ai tun da ka riga ka biya kuɗin komai sai ka ba mamanta kuɗin mota kawai ta kai ta. No Sultan, ni na yi causing ɗin komai, don haka kuma ganganci ne ya kai ni na kaɗe ta, don haka ya kamata na ɗau nauyin koma me za a yi. To shi kenan malam mai kyawawan halaye, hakan ma ya yi, jeka ina jiran ka. Ya amsa cike da gatsine da tsokana. Ƙaramin mirror da ke gaban driver seat Afzal ya ja, yana duban fuskar shi tare da sake daidaita hularsa sannan ya fice. Shi dai Sultan bai ce komai ba, illa binsa da kallo da yake. Sallama ya a hankali a lokacin da yake sa kai cikin gidan. Amal ya tarar a zaune a kan benci jiya da wani novel na Ingilishi riƙe a hannunta ta zurfafa a ciki tana karantawa. Sanye take da wata atamfa riga da siket wanda ta mugun amsar kalar fatan nata. Kanta kuwa ba ɗankwali, hakan ya bawa Afzal damar ganin gashinta da ke nan kamar na baƙaƙen 'yan Indiya. Kama shi ta yi a tsakan kanta tare da nannaɗe jelar wanda a sanadin haka Afzal bai samu damar gano ƙarshensa ba. Kallo ya tsaya yana yi, musamman yadda ta miƙar da ƙafar nata mai targaɗe wanda take jiran ko ƙuda ne ya taɓa ta ta hau bala'i da ƙorafi. Gyaran murya ya yi wanda hakan ya sa Amal tsaida da duk wani abu da take yi ta ɗago kanta domin ganin wane ne. Wani irin ɗan banzan tsinkewa zuciyarta ta ganin Afzal ya tsaya a kanta.
Don tsakaninta da shi bai fi mita 2 zuwa 3 ba. Da sauri ta dukar da kanta a lokacin da idanunsa suka haɗe, tana mai neman mayafi don lulluɓe jikinta, sai dai ba halin yin haka saboda ƙafarta. Yadda zama ke ba ta wuya haka zalika miƙewa ma, don haka kawai ta shige kare ƙirjinta duk da cewa ba wai bayyanowa ya waje a fili ba. Shi ko Afzal ganin ta soma yin wannan abubuwan ne ya sauri ya juya mata baya totally, don kuwa bai ga abin gani ba a can da take ta wani faman tarewa. A hankali ta ɗago kanta ta ga gaba ɗaya ma ya juya baya ba kallonta yake ba. Take ta murguɗa mai baki ta ce ta fi nono fari, ta faɗi can ƙasa-ƙasa sannan ta ƙwalla kira ta kira mami. Saboda ƙarar da ta yi muryarta sai da Afzal ya toshe kunnuwansa. Dama da biyu ta yi haka domin ta fuskanci tun jiya ma baya son hayaniya shi yasa ta yi hakan. Ta ce kuma idan kin tashi fitowa mun yi baƙo ki fito min da hijabi na. To mami, ta amsa daga ciki. Ba da daɗewa ba sai ga ta nan ta fito. Ganin mutum kamar Afzal ne ya sa ta saka murmushi. A'a Afzal ko? Sai a nan ya juyo. Nan ta tabbatar shi ɗin ne. Sannu da zuwa. Ina yini? Ta gaishe shi tana miƙa wa Amal hijabinta da ta fito mata da shi ɗin. Yauwa mami, ina yini, ya gajiya, ya amsa cike da girmamawa. Lafiya ƙalau, ya kai tsaye haka, ka ƙaraso ciki mana. Ke baby haka ake yi sai ki bar baƙo a tsaye, ba za ki ce masa ya ƙaraso ba? Mami ta tambayi Amal da ta haɗe gira waje ɗaya. Ba na ce ya shigo ba ya tsaya a wajen, ta faɗa cike da rashin kunya. Baki Afzal ya buɗe cike da mamaki yana kallonta, wato a cikin haɗuwa biyu da suka yi, ya karance Amal gaba ɗaya saboda ta yi karatu ne ma gaba ɗaya a ɓangaren ƙarya. Ga shi a natse ma take yin ƙaryar ba ta ɗauki hakan a bakin komai ba. To gaisuwa fa kin gaishe shi? Abin da na fara yi kenan da ya shigo, ta kuma amsawa. Shi dai Afzal bai ce komai ba. Bari in ɗauko ma tabarma mana ka zauna Afzal, ko ruwa ne ka sha. A'a mami, kar ki damu, daga gida nake. Na zo ɗaukar Amal ne a je a yi mata dressing ɗin ƙafar nata kamar yadda dakta ya buƙata. Kafin mami ta ce za ta yi magana Amal har ta tsoma baki ta soma ƙorafi. Ni wallahi ban koma asibitin nan. Can in kana yi wa Allah ka koma inda ka fito kawai, na gode da kulawarka. Amma ba zan sake taka ƙofa asibitin nan ba. Har a nan Afzal bai ce komai ba saboda ya san abin da ya tanadar mata. Yau ina ganin ikon Allah, mami ta tsaya tana kallonta tare da dafe ƙirji. Ke da hankalinki kuwa? Yanzu ya dace ki faɗa wa mutumin da ke neman maki lafiya wannan kalamin? Wallahi kar ki bari raina ya ɓaci. In ba shi haƙuri ma ya yi tafiyarsa, in ya so ƙafar naki ya yi tsami ya ruɓe. In kai ki nan gun wanzan ɗin can kawai ya guntule kowa ma ya huta. Dariya sosai comment na mami ya bawa Afzal, don haka ya shiga gyaran murya don haɗiye dariyar, sai dai sai da ta ƙubce masa ta fito, ya ɗan yi murmushi. Wani kallo Amal ta watsa masa tare da faɗin wasu kalamu can ƙasa-ƙasa muryarta yadda ita kaɗai ta san me abin da ta ce. Maza tashi kar ki ɓata min lokaci. Sai da ta gama tsiyarta sannan ta amince mami ta taimaka mata ta miƙar da ita. To Allah ya kare Afzal, kai kuma Allah ya biya ka. Amin mami, daga faɗin haka ya fice Amal na ɗingishi tana mara mai baya har suka isa gun da motarsa take. Kasancewar motar gaba ɗaya baƙin gilas ce, Amal bata samu damar gane cewa da akwai mutum a cikin motar ba, shi kuwa Afzal shiru ya yi mata. Ya ga tana nufar ƙofar gaba, tsayayye yana jiran na mai aukuwa ya faru. Tana buɗe ƙofar kawai sai ta ga baƙon fuska na kallonta. Kunya ta jiyo sosai, yanzu Afzal ya san da mutum a cikin motar, ya mata shiru har ta je ta buɗe. Ya yi mai kyau ai. Ina yini, ta gaishe shi cike da kunya tana ja da baya a hankali sai ka ce ba ita ba. Lafiya 'yan mata, kin ɓata ne? Sultan ya tambaya don ko bai san ita ce yarinyar da Afzal yake nufi ya buge ba.
Ban san da mutum a ciki ba ne, ka yi haƙuri. Ƙofar ta mayar mishi tare da ɗago kai tana kallon Afzal da ke ta faman kallonta. Shi ma dariya ya ci komai a baki, amma ya dage ya danne. Ba tare da ya ce mata komai ba ya buɗe motar ya shiga, wanda ita ma ta yi hakan. Bayan ya kunna motar ne Sultan da kansa ya ɗaure, ya juya ya dubi Amal sannan ya kalli Afzal. Sam bai kawo a ransa cewa budurwa ce Afzal ya buge ba. Saboda Afzal ya ba shi labarin ƙaramar yarinya ce, sai ya hango ta a matsayin 'yar shekara 14 haka ko 13. Ita ce yarinyar ya tambaya ba tare da ya yarda ya gaskata abin ba. Wai ba Afzal ya ce wai ba, ya amsa mai alamar bai damu da hakan ba, suka hau kan hanya kawai. Ya ce kana bani labari cewar Sultan. Amma Triple A baka da mutunci. Ya ce ya juyo ya tambaye shi ya ce da na yi me? Ya tambaye shi yana mai mayar da hankalinsa sosai game da tuƙin da yake, a yayin da Amal da ke baya ta ware kunnuwanta domin jin abin da wannan mara mutuncin ya yi, da har abokinsa ke mamaki haka. Ka ji kalar kalaman da kake faɗa a yarinyar can mana, Nazifa. Taɓa baki Amal ta yi, daman ta san za a yi haka a yayin da ta ci gaba da kasa kunne. Afzal ya mayar masa. Afzal ya ce, ai ya kamata, bai kamata in tsaya ina yi mata ɓoye-ɓoye ba, ya kamata duk wata gaskiya da na sani a kanta in dinga fitowa ina gaya mata. Afzal ya mayar masa ba tare da ya nuna damuwa ba. To kai ka san kana ƙyamatarsa haka, me yasa ka amince da ƙudurin auren nata? Aure dai Amal ta nanata a ranta. Lallai ta tausaya wa 'yar da za ta auri wannan mutumin mai uban ji da kai haka. Ai kuwa ga shi tun ba a je ko'ina ba, abokin shi ya ce bai da mutunci bai kyauta ba. Ko me ya gaya wa yarinyar sai Allah kawai ya sani. Shiru tai tana mai ci gaba da sauraron hirar nasu. Kawai don na sa Abba farin ciki ne na amsa a sauƙaƙe. Sultan kawai ya ɗan yi dariya. Ya ce wannan shi ake kira wuta daga kogi, maganinta sai Allah. Afzal da Nazifa a ƙarƙashin rumfa ɗaya, ai akwai kallo ma mai kyau kuwa. Jin Afzal bai amsa mishi ba ya ci gaba, Triple A ka gaya min wani abu mana, ko dai dama kana son yarinyar ne shi yasa. Afzal ya ce so kuma, ya nanata cike da mamaki. Yanzu kaf cikin mutanen duniyan nan Sultan ne zai faɗa masa wannan batu. Lallai amma bai kyauta ba, ai wannan zagi ne. Don Allah ka mayar da kallonka kan hanya kafin ka je ka zub da mu, ya ce da Afzal da ya tsaya yana kallonsa da alama ya manta a kan hanya yake domin ko niyyar kau da kansa ma daga kanshi baya yi. Wannan ai zagi na kai Sultan, ai ko Nazifa ce autan mata a duniyan nan ba zan taɓa son ta ba ma gaba ɗaya. Don Allah rufe mana baki Sultan ya ce da shi tare da katse shi. Shirin da Sultan bai yi ba kenan ya ci gaba da neman abokan Afzal har sanda ya ci gaba da neman tsokanar Afzal har sai da suka isa asibitin, amma ko uffan Afzal bai ce da shi ba. Hasali ma yi mishi shiru ya kawai kamar ya manna mai hauka haka ya ƙyale shi ya ta tsokane-tsokanen shi. Dukkaninsu su ukun suka ɗunguma suka fita inda suka nufi cikin asibitin. Tun daga haraba Amal ta soma kauce-kauce, ita ba ta so Afzal kawai ya yi haƙuri ya maida ta gida. Ita kaɗai ta san azabar da ta ji jiya, sai dai ko kallonta bai yi ba balle ya san tana yi. Bayan sun gaisa da likitan ne ya kewayo domin ganin Amal, sai da ya ganta can tsaye a bakin ƙofa ta marairaice fuska. Murmushin mugunta ya saki sannan ya dawo da kallonsa kan likitan tare da yin gyaran murya. Dakta, ya na ga kamar jiya ba ku ja ƙafar yarinyar nan kamar yadda ya kamata ba. Ba a ja ba kuma? Haba yallaɓai, me yasa ka ce haka? To ga shi ƙafar nata ya yi tsami ya kumbura. Wallahi bai kumbura ba Amal ta kasa kunne tana sauraron su, ta yi saurin katse shi. Wallahi bai yi tsami ba dakta, don Allah kar ka saurare shi, ta faɗa cike da tashin hankali.
Share ta Afzal ya ci gaba, "Ga shi na kawo ta yau, ina so ku ja shi sosai don Allah. A ja sosai saboda kar a samu wani matsala a nan gaba." Likitan ya ce, "To yallaɓai, insha Allah. Ina yarinyar ne? Ke shigo mana," ya ce da Amal yana mai da kallonsa a gare ta. Ja da baya ta fara yi da niyyar ta gudu. Ya ce, "Kar ma ki tunanin gudu saboda ga security nan ta ko'ina ga kuma nurses nan za su kama ki ne." Afzal ya faɗa cikin tattausar murya da ta yi mugun razana Amal da tuni ta sa kuka. Wai don me yasa yake mata haka? Ko dai don rashin kunyar da take mai ne ya yi tunanin ramawa ta nan ɓangaren? Ta yi tunanin hakan a ranta. Ai ko ya zama dole ma ta ba shi haƙuri yanzu, duk da cewa yin hakan ba wai yana nufin ba za ta kuma yi mai rashin kunya ba ne idan ya yi mata abin da bai gamshe ta ba. "Afzal, no," ta yi saurin faɗi. "Yaya Afzal, don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba." Yayan da ta ambata ne ya nanata a yayin da dariya mai ƙarfi ta kubuce mai. Ba shi kaɗai ba har da Sultan. "Ni ne kuma yayan? Guy, kana jin yarinyar nan fa?" Ya juya tare da tambayar Sultan, nan kuma suka kuma fashewa da wata dariyar, bare ma Afzal da yake har sarƙewa yake yi. Amal ji take kamar ta bi su da mari, ba abin da ta tsana kamar a tsaya ana yi mata dariya, amma ya ta iya. "Wallahi a kullum kai yaya ne, ai ko ido ma ma'auni ne," ta yi saurin ba shi amsa a ruɗe. "Kin ga, kar ki kai ni inda Allah bai kai ni ba," ya faɗa yana girgiza kanshi. "Saboda ni gaba ɗaya ma ba ni da wani ɗan uwa a jiki. Ni kaɗai iyayena suka haifa, don haka ba wani wanda zai ce min yaya. Wallahi a'a, kai yayana ne, kuma ai ba za ka so a cutar maka da ƙanwarka ba ko? Don Allah ka faɗa wa likitan nan kar ya ja min ƙafa da zafi." Na ƙi, ya faɗa a taƙaice. "Don Allah yaya Afzal, ka yi haƙuri, ba zan sake yi maka rashin kunya ba," ta sake maimaitawa. Ya ce, "Wannan kuma ke ya dama, ki shigo su yi miki abin da ya kamata in mai da ke gida saboda ina da abubuwan da zan je na yi. Don Allah ka yi haƙuri," ta sake faɗa tana kaɗa kai. "Doctor, ka turo nurses su jawo ta ciki kawai, tana ɓata mana lokaci, kai ma tana ɓata ma." "A'a, don Allah zan shigo da kaina," ta faɗa. Ya ce, "To ki taho da sauri," ya faɗa tare da ƙalla mata wani mummunan kallo. "Kina ɓata min lokaci," ya kuma faɗi ganin bata motsa ba. Cikin shagwaɓa take cewa za ta shigo. Sai dai ta fi minti 2 ta kasa takowa ciki. "Ina nurses ɗin ne kai wai?" Afzal ya tambaya yana kewayawa. "A'a, don Allah zan shigo, wallahi zan shigo." Da haka ta ƙaraso ciki tana ɗingishi. "Please ka ce musu kar su ja min ƙafan nan, yaya Afzal." Na ƙi, ya sake nanata mata, ko ɗigon tausayi babu a tattare da shi. "Ba zan sake maka rashin kunya ba, wallahi na tuba, na bi Allah, na bi iyayena, kuma kai ma na bi ka. Don Allah ka roƙa min su." Sultan ne ya ce, "Don Allah kai kuwa ka amsa mata mana." Da ke tsaye a gefe guda, sai dai sanin taurin kai da zuciya irin na abokin nasa ya san ba lallai ba ne ya ji shi, balle ya sassauta mata ma. Hararsa ya ce, "Babu ruwanka, ya kamata ka fita daga cikin wannan lamarin saboda babu kai a ciki, ba a sako ta ba, ba a sako ka ba ma gaba ɗaya. Ku ja min ƙafan nata kawai sosai, idan ya yi tsami ina tabbatar muku da cewa ku ma kanku sai na kai ku kotu saboda ba ku iya aikinku ba." Ya razana masu likitocin. Haka nurses ɗin suka taho suka ja Amal, sai ihu take tana haɗa Afzal da Allah, amma ya tamkar ba da shi take ba. Idan ba hakan ya yi mata ba, ba za ta daina mai rashin kunya ba. Bayan wani ɗan lokaci da aka ja ana dirama da ita tsakanin nurses da Amal, aka samu da ƙyar dai aka daɗa ja mata ƙafa aka sa mata sabon bandeji. Suka kuma jan ƙafar sosai kamar yadda Afzal ya buƙata. Fuskar nan duk jirwaye, majina da hawaye, gaba ɗaya ta fita daga hayyacinta. Dariya sosai Sultan ya saki lokacin da shi da Afzal suka shiga ɗakin, suka tarar da ita a zaune a bakin gado tana aikin share hawaye. Shi ma Afzal ɗin dariyar ce ta keto mai, amma kamar yadda ya saba yana ɓoyewa hakan ya ɓoye dariyar tashi, ya ce, "Tashi mu tafi."
Da mamaki ya ga ta miƙe ba gardama ba surutai. Lallai abin da ya shirya ya yi aiki. Triple A ya ci a ce an sanya mata ko da an siya mata ko da ice cream ne don ta ɗan ji sanyi a ranta. Da wannan muguntar da ka shirya kuka yi mata, cewar Sultan lokacin da suka wuce da ita. Ɗago ido Afzal ya yana hangenta ta miro yadda ta yi tsit a motar kamar ba ita babu ita a ciki. A saya miki kina so? Ya tambaye ta da gangan yana wani murmusawa ta gefe. Idanuwanta ta kai inda nasa suke sannan ta kaɗa kai a hankali ta ce, "Kar ku damu, na gode," ta faɗa a nutse. Ba Afzal kaɗai ba, har Sultan ya sha mamaki. Wani murmushi ya kuma sakewa sannan ya mayar da kallonsa kan hanya. U-turn ya suka koma baya inda ya tsaya ya sai mata ice cream ɗin. Bayan ya kai ta gida ne ya miƙa mata, jira yake yi ta amsa ta amsa. Bayan ya miƙa mata ne yana jira ya ga ta amsa ta zubar, domin kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ta san sun rabu da shi za ta iya ci gaba da mai rashin kunyar. Kawai cikin mamaki sai ya ga ta ce, "Na gode, ni zan wuce gida." Ta sanar da shi kanta a sunkuye. Ya ce, "Haba 'yan mata, yi haƙuri ki karɓa kin ji," cewar Sultan cike da dabara. Bata kuma yi musu musu ba, ta sa hannu ta amsa tare da yi musu godiya sannan ta buɗe ƙofar. Sai kuma gobe ko, cewar Afzal da gangan domin ya ji me za ta ce. Eh, Allah ya kai mu, ta amsa a nutse. Wani murmushi ya saki, ashe dai plan ɗin da ya yi ya yi aiki. Ko shi bai ɗau zai iya yin abin da ya sa aka yi mata yau ba, amma kuma hakan da ya sama wa kanshi lafiya kuma ya rama irin rashin kunyar da ta dinga mai. Tun daga ranar Afzal ya ci gaba da ɗawainiyar Amal kamar yadda ya yi alkawari. Wani lokacin daga ofis bayan ya yi lunch sai ya biyo ya ɗauke ta, wani sa'in kuma su taho tare da Sultan. Wani lokacin kuma shi kaɗai yake zuwa. Amal kuwa tun daga rana mai kamar ta ranar ba ta sake yi wa Afzal rashin kunya ba, cike da girmamawa da ladabi take gaishe shi duk sanda ya zo. Ba ta kuma fasa kiransa da Yaya Afzal ɗin ba kamar yadda ta fara don dole, har abin ma ya zame mata jiki. Shi ma Afzal kullum daga clinic ɗin sai sun tsaya a downtown ya sai mata ice cream tukunna. Ranar da ya kai ta dressing na ƙarshe bayan ya kawo ta gida, Amal ta ce to ya shigo ciki mana domin su yi sallama da Mami tun da ba su samu damar yin hakan ba ɗazu kasancewar Mami ba ta gida da ya taho. Sam bai da niyyar shiga ciki, amma sai dai kuma ya ga Amal na da gaskiya abin da ta faɗa. Shi ne dama kuma abin da yake kawo shi cikin gidan nasu ya yi, ya ci a ce sun yi bankwana da Mami. Ka ji ya Afzal, ka shigo ku gaisa da Mami don Allah. Ta kuma cewa ganin ko motsa a cikin motar bai yi ba. Please ya Afzal, juyowa yana ƙare mata kallo, sai ji yake a jikinsa. Amal ta shiri kenan, dama can ba wai ya yarda da wannan ɗabi'un da take yi ba ne. A cikin kwana 6 gaba ɗaya ko rashin kunya sau ɗaya ba ta yi mai ba, sai ma ladabi da biyayya. Amal ya kira sunanta yana ƙare mata kallo. Na amsa ta amsa tare da sunkuyar da kanta tana wasa da ledar ice cream ɗin da ya siya mata. Wani abin kike shirin yi ko? Kin san ni fa ba zan taɓa yadda da ke ba ko da sau ɗaya ne. Haba yaya, har me yayi zafi haka? Me zan yi maka? Allah ba komai, kawai ina so ku yi bankwana ne da Mami. Ka ga ai idan ba wani ikon Allah ba ba za ku ƙara haɗuwa ba. Nannauyar ajiyar zuciya ya sauke ya ce to mu je. Nan ya kashe mota suka fice. Bayan sun ƙarasa ciki Amal ta shimfiɗa mai tabarma tare da yi ma Mami da Fafi sallama. Bayan sun fito ta nuna musu ice cream ɗin da Afzal ya sai mata. Godiya sosai suka yi mishi sannan suka gaisa. Da wayo ya saci jiki ya fice ba tare da sun sani ba. Da wayo ta saci jiki ta fice ba tare da sun sani ba. Ƙusoshin da ta tanada ne ta ciro sannan ta ƙarasa gun motar nashi. Tayan baya ta sace da na gaba sannan ta gwada buɗe motar. Haushi ta ji da ta ga cewa tabbas motar nan ba buɗuwa za ta yi ba.
Domin aniyarta da motar ta buɗu, ta je ta juye duka ice cream ɗin a cikin motar. Nan gaba ta ga idan zai sake sawa wasu mugayen likitocin asibiti su ja mata ƙafa. Kai ba ma ita kaɗai ba, ko da wata daban ce. Sai da ta ga tayoyin sun soma tsotsewa a ƙasa, sannan ta kama hanyar gidan su ƙawarta Azi, inda suka hau shan ice cream ɗin suna hira. Afzal kuwa bayan sun gama gaisawa da su Mami ne sun ɗan taɓa hira kaɗan, ya ce zai tafi. Har wajen gida suka raka shi, sannan suka koma ciki. Yana wasa da makullin motarsa yana tafiya har ya isa inda ya yi fakin motar nashi. Sam hankalinsa bai kai ma ga facin da tayoyinsa guda biyu suka yi ba, sai da ya shiga ya sa ki ya shiga neman yin ribas. Ya ji mota ya ƙi yin baya balle ya gaba. Turƙa shi. Amma ina mota ta ƙi motsawa, hakan ya sa ya fito don duban inda matsalar take. Ai kuwa ya sha mamaki, ya ga taya guda biyu duka sun yi faci. Da farko ya yi tunanin ko 'ya'yan unguwa ne suka yi mai ɗanyen aikin nan, amma tuna yadda Amal ta dage sam sai ya shiga ciki gida sun gaisa da Mami ya sa ya soma zarginta. Tabbas yarinyar nan ba ta da kunya. Gaba ɗaya duk ɗawainiyar nan da ya yi mata da abin da za ta saka mai kenan. Lallai kuwa ta taɓo wa kanta wuta. Ji yake kamar ya shiga gidansu ya nuna Mami da fafinta abin da 'yarsu ta yi mai. Amma tuna ba lallai ba ne su hukunta ta kamar yadda yake so ya hukunta ta ya fasa, ya fi son ya hukunta ta da kanshi, hukuncin da ko a kan layi ta gan shi sai ta canja hanya. Murmusawa ya ciro wayarsa daga aljihu tare da kiran bakanikensa da yake gyara mishi mota. Cikin minti 20 ya iso, sai dai ba faci kaɗai Amal ta yi ba, tayar gaba ɗaya ma ya samu matsala, wanda idan ba ikon Allah ba sai an canja shi gaba ɗaya. A nan dai bakaniken nashi ya ce mai mota fa ba za ta gyaru a yau ba. Wayar Sultan ya kira don ya zo ya ɗauke shi, ya ji waya a kashe yake. Bai damu ba ya shiga neman direban Dadi, nan ma network ya ƙi barinsa. Abu fa kamar wasa, sai trying yake amma network ya ƙi bari ma ballantana kiran nashi ya shiga. Can kawai sabis ɗin ma ya ɗauke gaba ɗaya. Babbar magana kenan, ji Afzal yake kamar ya kurma ihu bayan ya je ya nemo duk inda Amal take a faɗin unguwan nan ya naɗa mata mugun duka. Abu kamar wasa network ya ƙi dawowa, sai can sai gwada yake ga kuma yamma tana daɗa yi. Bayan ɗan ƙaramin gyara da bakaniken ya kuma cire wasu important parts, wasu sashi masu amfani na motar gudun kar ɓarayi su yi gaba da su, da ke motar ma sai an bar ta ta kwana a wajen. Ya buƙaci Afzal da ya hau bisa mashin kawai ya taho sai su sauke shi a gida. Kallo Afzal ya tsaya yana mishi, wai da shi yake? Shi yake tsammanin zai shiga keke napep ma, ba wai yana nufin ya fi ƙarfin shiga ba ne, sai dai bai taɓa shiga mota haya ba, sai ga shi yau a kan 'yar gudun hijiran nan zai soma yin haka. Lallai kuwa duk ranar da Allah ya sake haɗa hanya da su, sai ta gwammaci kiɗa da karatu. Ka yi shiru ranka ya daɗe, yamma ce fa take yi, bakaniken ya faɗi. A'a ka yi tafiyanka, zan jira na ɗan wani lokaci, maybe network ɗin ya dawo sai in samu in kira daga gida a zo a ɗauke ni. In kana magana sai ka ce ba a Maiduguri kake ba, ka dai san inda network ta ɗauke, in dai network ta ɗauke to sai wani ikon Allah zai sa ya dawo. A lokacin da dai haƙura kai muka kai ka gida tun daga keke nan free na yaron gidanmu ne ma gaba ɗaya. Sai kuma aka ce maka gudun kuɗi nake yi ko? Ni kawai ku je Allah ya kai mu goben, ya faɗa. To shi kenan sai da safe. Da haka suka fice a yayin da Afzal ya ci gaba da tsayuwa a wajen yana jiran dawowar network. Can da ya gaji ya buɗe motar nashi ya shiga, sai duban sikirin na wayar shi yake ya ga ko network zai dawo, amma ko alamun hakan babu. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake fatan kasancewa da ku a koda yaushe kuma nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.